Jama'a, barkanku da kasancewa da Gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda sallama suka yi musu sannan suka koma gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, su Salma sun natsu sosai kamar ba su ba, dan yanzu sun rage wannan haukar. Khadija na zaune a ɗaki Momi ta shigo. Ta ce, "Ɗiyata, me kike yi ne?" Ta ce, "Ba komai Momi, hutawa kawai nake." "To abin da nake so da ke shine, jibin Allah ya kai mu za ki koma ɗakin ki." Ta ce, "To Momi." "Gobe za a fara yi maki gyaran jiki." "To Momi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ki shirya ki je gidanku ki kwana 2. In kin dawo sai a fara yi maki gyaran." Ta ce, "To Momi, sun haƙura ne?" Ta ce, "Mun je mun yi magana da su, yanzu komai ya yi daidai." Ai bata san sadda ta duro ƙasa ba ta runguma Momi tana kukan daɗi. "Momi, na gode, kun yi min komai a rayuwa." "Ba komai ɗiyata, in ba mai miki ba wa za mu yi mawa?" "Na gode Momi." "To ki shiru ko in fasa maida ki gidan Yarima." Cinno baki tai tare da buga ƙafa. "Sannan in kin dawo Rahama ma ta ce ki je." "To Momi, duk zan je kafin na koma." Tana dariya ta bar ɗakin. Shi ko Yarima tunda Momi ta faɗa mashi Khadija za ta dawo, ya fara gyaran gida. Suzi suna zaune a falo suke cewa, "Wai mun ga ana ta gyaran gida, lafiya kuwa? Saboda mun ga ba biki balle suna." Salma ta ce, "Na ji jiya yana waya, yana cewa Khadija za ta dawo. Amma ban san da wa yake wayar ba." Nabila ta ce, "To Allah ya dawo da ita lafiya." Suka amsa da amin, saboda yanzu sun haɗa kansu ba sa tashin hankali. Abin gwanin ban sha'awa. Khadija ta tafi gida, tana isa ta faɗa jikin Momi ta sa kuka. Momi ta ce, "Oke, shagwabar ta dawo kenan." Ta ce, "Momi, ba ke bace kwana 2 kin daina kula ni, kuma ba kya so na?" Cikin kuka take maganar. Momi ta ce, "To wa ya faɗa maki?" "To Momi, ba gashi na gani ba, har cewa kuka yi fakar in sake zuwa gidan nan." Momi ta ce, "To ishiru, ba za mu sake ba." Momi ta ce, "Saura fa sati 2 bikin yayaki." Ta ɗago kai da sauri ta ce, "Momi, da ban zo ba haka za a yi bikin yayata ban sani ba." Momi, "To shi yaya Usman yaushe zai yi aure?" "Bari idan ya shigo sai ki tambaye shi." Ta yi dariya ta ce, "Au, Momi dama ya dawo." Suna haka sai ga Daɗi ya shigo. Ya ce, "Shagwaba ta dawo ko?" Ta yi dariya ta ce, "Daɗi, na yi missing ɗinka." "Ni ma haka mamana." Ya ce, "Dama ko abinci baki ci ba daga zuwa kika hau hira?" Ta ce, "To ai Daɗi, tunda na gan ku ai bana jin yunwa." Ya ce, "Duk da haka tashi ki je ki watsa ruwa tukunna." Haka ta miƙe ba don taso ba ta nufi hanyar ɗaki. Tana isa bakin ƙofa ta jiyo sallama. Juyowar da za ta yi wa za ta gani in ba Yarima ba. Ta yi saurin shigewa ɗaki, ya biyo ta lokacin da su Umma suka shiga ɗaki. Ya ce, "Haba bebi na, daga gani na sai ki gudu? To shine za ka biyo ni?" "To ba dole na biyo ki ba tunda ina son ganin ki." Ta yi dariya ta ce, "To yanzu me kake so?" Ya ce, "Ni ke nake so." Ta yi dariya tare da rungume shi. Nan ta fara kisan ɗin shi, shi ma ya biye mata. Suka kasa tsayuwa, dole suka zube ƙasa. Daga nan labari ya canza har ya fara cire mata kayan jikinta. Ta yi saurin miƙewa ta ce, "Gida ne please, ka bari na dawo." "Haba Khadija, ki tausaya man mana. Please ka yi haƙuri ka je gun sauran. Cikin week ɗin nan zan dawo." Ya miƙe a zuciya ya bar mata ɗakin. Ko su Momi bai faɗa ma ya zo ba balle su san tafiyarsa. Bayan ta yi kwana 2 a gidansu ta je gidansu Rahama. Bayan ta dawo washe gari aka kai ta gidanta. Tun da Khadija ta koma suna zaman lahiya dukansu. Soyayya babu irin wacce ba su goga ita da gogan nasu. Wata rana suna zaune da daddare Yarima ya dawo. Ranar ɗakin Salma yake. Bayan sun gama hira Khadija ta ce, "Salma, tashi ki ja mijinki ku wuce." Suka yi dariya dukansu gaba ɗaya. Bayan shekara ɗaya, abubuwa sun faru a wannan lokacin. A ciki ne Khadija ta haifi 'yan biyu masu kama da Yarima. Koyaushe yaran suna gun su Salma. Suna zaune da daddare, ranar Yarima a ɗakin Khadija yake. Suna shiga ta gama shirinta cikin kayan bacci. Yana kwance a kan gado. Tana zuwa ta haye kan shi ya ce, "Baby, kar fa ki karya ni." Ta yi dariya tana wasa da ƙirjin shi cikin shagwaɓa. "To ai kafi ni ƙiba ma." Yayi dariya yana matsa bobs ɗinta. Ita ko tana kisan ɗin shi tana tsotsan nonuwan shi. Numfashi kawai suke saukewa. Daga nan na rufe ƙofa na fita. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani damar kammala karanta wannan littafi mai suna Ya Cuce Ni, wanda Fa'iza Ummin Haidar ta rubuta, wanda ni Mustapha Muhammad Mustapha nake karanto muku. Abinda muka faɗa ba daidai ba Allah ya yafe mana. Sannan muna maɗaukakin masoya Gidan Hausa Novels godiya. Kar ku manta ku yi mana comment, like, subscribing a wannan channel ɗin namu mai suna Gidan Hausa Novel. Ni ne naku Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa mu haɗu a littafi na gaba.